نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Talata, 11 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 11 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 28 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Tauba. Idan ba manta ba, Allah madaukin sarki yana kan fallasa da terere dangane da halayya da kuma ɗabi'u na munafukai. Daga cikin ɗabi'un da Allah madaukin sarki ya fara fallasa mana su, akwai ba da uzuri na ƙarya, uzuri na yaudara, domin kifa kura da gwado a yadda da su cewa su mutanen kirki ne, masu gaskiya da amana ne. Wannan ya faru a lokacin tafiya yaƙin Tabuka da suka zo suka yi ta maganganu. Jama'a, kun ga gaskiya ba abin da ya kai ta. Wallahi al'azim, da nake faɗa muku wata magana, iya gaskiya na kenan. Duk abin da ka gani kana so ka sani, in dai na san shi, ka tambaye ni. Allah zan gaya maka shi. Jama'a, abin da ke sa ƙarya abu biyu ne: kwaɗayi da tsoro. Abin da ke hannunka ba sai na ce ina so ba. Me yasa samari suke ma 'yan mata ƙarya? Ba kwaɗayinsu ba? Me yasa mata suke ma maza ƙarya? Ba kwaɗayin abin da ke hannunsu ba? Idan mai laifi ya je hannun hukuma, yana yin ƙarya ne saboda tsoron abin da ke hannunsu na azaba da hukunci. Su waɗannan munafukan ƙarya ce suka je suka yi ma annabi tsagwaranta. Muku sa abin mamaki, duk wanda ya ƙaryan yana tashi sai Allah ya gaya ma annabi ƙarya yake yi. Za ku gane wannan a sanda suka ab suka zo suka faɗi gaskiya, annabi sai da ya kalli sahabbai ya ce, kun ga waɗannan? To gaskiya suka faɗa. Ba a je ko ina ba. Ya ce waɗannan sun faɗi gaskiya, tashi kai ka abu ka je, sai Allah madaukin sarki ya yanke hukunci a kan. Kuna gane wannan? In ba ku manta ba, muna kan kissan munafukai da aka fito za a tafi jihadi, ana tafiya suna zagin annabi da sahabbai, suna cewa mu waɗannan makarantan namu makwaɗaita, matsorata, masu kaza, masu kaza, masu kaza. Aufu yana jin su, abin ya bashi mamaki. A nan ne muku sharhi da cewa kun ga mutanen da Allah maɗaukin sarki ya musu baiwa na sun rayu tare da annabi, ji zagi da cin mutunci da zagon ƙasan da suke mishi. Za ku yi mamaki idan aka samu wata ko aka samu wani yana yi ma wani malami ko limami irin wannan. Eh, muna tattaunawa da wani yake cewa ai shi a duniya ba wanda ya tsana yake jin haushi irin malam wani. Yace ni kuma a duniya ba wanda Allah maɗaukin sarki ya sa man jaraban san shi irin wannan malamin. Yace me yake maka? Me nace kai natsu da Allah. Yau in na mutu Ina sa ran shi da ire-iren shi su tsaya kan gawa na su roƙan man yardan Allah. Amma kai da ire-iren ka in kun zo ku, wallahi domin cikon adadi. Ka iya sallar roƙon, ka iya sallar gawa? Ya ce kabbara huɗu ne. Ce to me yake karanta a kabbaran farko? Bai sani ba. Nace yau in ubanka ya mutu, irin malamin zaka je ka ɗauko ya mai sallah. Abin takeici, ya ce wasiyan babansu wannan malamin ya rubuta cewa in ya mutu ya zo ya mai wanka kuma ya mai sallah. Shi yake gaya mu, amma kuma ya ta ƙarƙare yana zagin shi. Me yasa? Lokacin da aka zo zaɓe, malamin ya mara ma jam'iyyar da ba ita yake goyon baya ba baya ta ci zaɓe. Na cewa kan wannan ai business ce, harka ce ta business. Da kun taya shi ya ji kun biya shi, ya ji nauyin shi ya kai geji, da ya bi ku ai. Kun yi ƙoron hannu ne kuma kuka yi nauyin baki. Yanzu kalli gangariyan mara mutunci irin wannan yana zagin mahaddacin Alkur'ani. Ko malamai isu isu ya kyauta a ce malamin da yake ƙasa yana zagin malamin da yake sama? Ballantana kai jahili ne na sanar da sarki, jahili mai lamba ta ɗaya. Duk laifin da kake zargin wani malami ya yi ya cancanci ka zage shi, shi fa ya san kalmomin da in ya miƙe cikin dare ya gaya ma Allah, Allah maɗaukin sarki zai marabce shi, ya karɓe shi, in laifi ne ma ya yafe mashi. Kai ka san su? Shi yasa a ƙasar Hausa wannan kalma a bakin kakana nake jinta. In ake magana, in na je wajen shi, in yana cikin farin ciki na zo, sai ce malami mafadan Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sai in ce gaskiya na fahimci yau za ka cuce ni, tun da na ji ka fara min da kirari, yanzu za ka za a ji a so maka wani abu ko? Sai ce wallahi kamar ka sani. In yin na shige na ga ya murtike fuska, bai da aiki. Amma ana malam malami ba fadan Allah, na san za a wahalar da ni rana. Kun ga su an gina su da cewa malami ba fadan Allah, mana suwa ke kusa da fadan Allah za su yi su fada su bata da fadawa. Duk wanda ya bata da bafade zai samu ganin sarki. Amma muku yanzu fa, to su waɗannan la'anannun ma annabi da kanshi suke zagi. Mun fahimci wannan? Idan masu zagin malamai almajiran waɗannan ne. Wasu da dama mu ire-iren mu, abin da ya sa mutane suke da matsala da mu shi ne mun ƙi yadda mu riƙa faɗa masa abin da ransu yake so. Mun ƙi yadda. Wallahi mu ce mana aka yi mu faɗi gaskiya kawai ko mun ɗacinta. Shi yasa haka za ka haƙura ka guntse ta kawai, ko ka haɗe da sauƙi ko ta shaƙe ka. Amma kalli kaman annaba ce mashi makwaɗaci. Allah ya kyauta. Fazahaba Aufun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama liyukhbirahu. Sai Aufu ya sheƙa ya je ya samu annabi ya faɗa mai. Kun san tafiya yaƙi yaƙi yayi, mun za ta fi ai bataliya bataliya ce. To annabi yana cikin wata bataliya ne, su kuma waɗannan munafukai suna cikin wata bataliya. To sun manta a cikin bataliyan ba su kaɗai ba ne, sai suka saki baki. To shine sai ya fita daga cikin ayarin da yake ciki, sai sheƙa ayarin da annabi yake don ya isar ma annabi da saƙon abin da waɗannan jairai suke faɗi. Ba laifi ba ne. Mutane suna ƙulla makirci, ka ji ka je ka gaya ma shugaba. Ai mun karanta jiya ko? Ba gulma ba ne, ba annamimanci ba ne, ƙin faɗin nema laifi. Fa wajada alquran, yana zuwa sai tarar da alqur'ani qad sabaqahu, qur'anin ma ya riga shi.
Kun gano wannan da kyau ko? Li anna Allah subhanahu wa ta'ala sami'a maqalatahu, domin Allah ya riga ya ji maganar su. Wa anzala ala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-khabara, kuma annabi ya ba Allah madaukin sarki ya ba annabi labarin qabla an yasila ilaihi aufun, tun kafin Auf ya kai inda annabi yake, har mala'ika ya keto. Kai, a gaida Allah, a gaida Allah. Kun san daga doron ƙasar nan zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara ɗaya 500 ba. Daga sama ta ɗaya zuwa ta biyu tafiyan shekara 500 ce. Kun ga idan mutum yana son ya tafi saman bakwai sai ya shekara 3,500. To daga sama ta ɗaya zuwa rafin da kursiyu yake kan shi tafiyan shekara 500 ne. Daga sama ta bakwai sori zuwa kursiyu, daga kursiyu zuwa al'arshi tafiyan shekara 500, aƙalla kusan shekara 4,500. Amma kafin ya taso daga can ya zo nan, mala'ika Jibril ya sauko ya kawo sako. A gaida Allah. Mun fahimci wannan da kyau, har ya kawo sako. Fa haza fihi sa'atu ilmin lahi subhanahu wa ta'ala. Ga cikin wannan akwai abin da ke nuna yalwa na ilimin Allah ta'ala. Wa fihi alamatun min alamatin nubuwa. Wannan alama ce daga cikin manyan alamomin manzancin manzon Allah. Wa annar rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yuha ilaihi wa yuballighuhu al-khabar bi sur'a. Annabi ana mai wahayi, ana iso mai da sako cikin gaugawa, yana sanin al'amura fiye da yanda. To yanzu mu a matsayinmu za mu iya sanin wasu abubuwa da mutane suke ciki ta hanyar bincike. Yana ga shi da Allah yake mai wahayi. Kun gano wannan da kyau ku? Kana tare da mutum ne sai ya je na ya ɗaka yana yin abubuwa, yana fitowa sai ka bashi labari, sai ɗauka ko ka sa kyamara ko ka sa kaza. A'a, bincike ne, bin keke da keke da bin diddiki ne, sai a labarta maka maganar da bai tsammani za a labarta maka. Kun fahimci wannan da kyau ku? Summa ja'a zalika ar-rajul alladhi takallama bi hadha al-kalam. Ba fa a jinu suke ga mana ba, dan kada wanda ta ce a to malam ma ashe na gani. Ba irin wannan ba ne, wannan can mushrikai ne. Wanda kika yadda da su kike hudda da su suke gaya mana. An fahimci wannan da kyau ku? To summa ja'a zalika ar-rajul allazi takallama bi hadha al-kalam. Aufu na isa wurin annabi sai ga wannan munafikin shi ma ya sheko, ashe biye da shi yake, biye da shi yake dan kar a riga shi. Sai ya zo. Wa wajada annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qad tahala wa rakiba naqatahu. Ya tarar da annabi har ya hau kan abun hawan shi. Min ajli an yufsida ala almunafiqina khuttatahu wa min ajli an yunha hadhihi alkhutta alkhabisa. Annabi ya hau abun hawan shi ne don ya tsara yadda zai lalata wannan tsari da mugayen matakai da waɗannan munafukai da suka ɗauka domin shigo-shigo ba zurfi gare shi. Faƙala ya Rasulallah, wannan munafiki sai ce ya manzon Allah, inna ma kunna nakhudu wa natahaddathu hadithan rakbi. Allah ba wani abu ne ba. Dan labari muke yi irin labaran matafiya, muna ɗan tattaunawa domin kan mu ga tsayin tafiya. Naqta'u bihi an ana at-tariq. Muna labarai ne kawai yau da kullum domin wahalan tafiya ya kau gare mu. Faqala Ibn Umar, Abdullahi bin Umar ya ce ka anni anzuru ilaihi muta'alliqan bi tis'ati naqatin nabi. Yace wallahi yanzu haka da nake baku labarin nan ina ganin shi ya riƙe akalar raƙuman annabi, hiya alhablul ladhi yushaddu bihi ar, shine igiyan da ake ɗaure jikin sirdi.
Ya riƙe sirdin Annabi gam. Annabi na tafiya da dabban, ana jin shi, kafafun shi na bugun duwatsu, yana faɗin uzuri, Annabi ya ƙi ya saurare shi. Wa huwa yaqulu ya Rasulullah, yana ta maimaitawa, ya manzon Allah, inna ma kunna nakhudu wa nal'abu. Ai wallahi manzon Allah, wallahi muna ɗan hira ce kawai namu irin na matafiya, muna ɗan raha, muna ɗan wasanni. فالرسول صلى الله عليه وآله وسلم يرد عليه بقوله تعالى. Abinda Annabi yake maida mai da ansa shine: abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu Allah, na'am, ayoyin Allah, manzan Allah kuke mai izgilanci? Ba hanzarin da za ku kawo, kun kafarta bayan da kuna da imani. Baki shi kan yanka wuya, bakinsu ya yanka su. Yanzu inda suna ganin kamar ba a gano su kafirai ba ne, yanzu fa sun ji dil. Fa hadhihi qissa fiha fawaidun azima. Kun ga wannan kissa, wallahi tana tattare da fa'idoji masu yawan gaske. Alfa'idatu ula anna man istahza'a billahi aw bi rasulihi aw bil qur'ani irtadda an dinil islam. Duk wanda ya ma Allah da Annabi da Alqur'ani izgilanci, wannan kai tsaye ya yarda ya bar musulunci. Riddatan tunafi tauhid, ridda mai rushe tauhidi baki ɗaya. Wa haza wajhul munasaba min aqdil musannif li hadha al. Wannan yana daga cikin makasudin kawo wannan kissan a wannan bigiran. Anna man istahza'a billahi aw bi rasulihi aw bil qur'an aw istahana bi shay'in min zalika. Haka duk wanda ya wulaƙanta Allah ko ya wulaƙanta Annabi ko ya wulaƙanta Alqur'ani, annahu yartaddu an dinil islam, wannan ya yarda riddatun tunafi tauhid wa tukhruju min dinil islam. Sannan wanda ya wannan fuf dini ya fita addinin musulunci. Kwanakin baya a jihar Zamfara ai an ba da labarin wasu da suka riƙa jefa Alkur'ani cikin sokawai suna tsafi. Mun fahimta? Ƙur'ani fa, a jihar da aka yi shari'ar musulunci. Wannan rudda ce kai tsaye. La'anna ha'ula'i kanu mu'minin fartaddu an dinihim bi hadhihi maqala. Su da ana masu kallon musulmi, amma wancan maganar da suka faɗa sai ta kore su a cikin musulunci kai tsaye, saboda faɗin Allah: kad kafartum ba'da imanikum, ko riga kun kafarta. Kun gano wannan da kyau ku? Shi sa duk abin da zai zama izgilanci ga Allah, izgilanci ga Annabi, izgilanci ga Alkur'ani, ko wulaƙanta su, ko faɗin wata yasasshiyar magana, duk mai hankali ya kamata ya bar wannan abu. Alfa'idatu saniya anna nawaqidul islam la yu'fa fiha an la'abin wa mazhin. Kun ga abubuwan da suke warware musulunci ba a rangwame game da su, mutum ya mai da su abun wasa da wargi. Sawa'un kana jaddan aw hazilan, shin da gaske yake ko wasa yake yi. Lawa lokaci sai ga an tuwo ɗan clip, yaran nan masu wasan kwaikwayo suna wasan kwaikwayo da Alkur'ani, suna wasan kwaikwayo da kaza. Wallahi ko da wasa suke suna drama, suke wasan kwaikwayo da Alkur'ani, sun yi ridda, sun bar addinin musulunci, sun zama tsantsan kafirai, sai dai kai musu wa'azi su dawo. Ko ga mutum yana sallah yana izgilinci da sallah, yana comedy da sallah. Jiya wani turo min wai yana dariya, wai ana nuna kamar ana sallar ashanni, ga wasu yara sun yi sahu a bayan liman a gaba, irin ya kai ƙarshen Fatiha nan sai ce ya si zani, sai ce ƙul huwallahu ahad, Ba sai da kanta ya san ba, kar an sallah mai tsawo, to sai canza qul huwallahu. Wannan wasa ne ko izgilanci ko raini? To duka radda ne. Mun fahimci wannan da kyau. Haka na samu wani clip, kun gano wannan da kyau, abin takaici, wai wani yana barkwanci yana cewa wai wani ne ya mutu, wai ya aiko da saƙo a gaya musu kaza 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 kaza. Ya ce wani daga lahira ya aiko saƙo, ce wallahi daga lahira, Allah ya ba su aljanna. Jama'a, kalli wannan abu, kalli wannan abu. Allah ake ma wasa lahira? In za ka yi drama, sai ka yi drama da ni da Allah? A wannan a gyara. Shi sa malai ya ce duk wani abin da yake na waƙidin Islam ne, to bai halatta a yi wasa da shi ba, ko da barkwanci mutum ne. Mun fahimci wannan da kyau? Ko da barkwanci mutum ne. Akwai abin da ba a wasan shi ba. Wallahi akwai abin da ba a wasan shi. Yanzu ba saki ko aure ko ‘yantarwa ba, a cikin drama kawai sai aka zo ana wasan kwaikwayo, sai wani je neman auren wata, sai aka je aka sa wani shi ne kan matsayin waliyinta, sai aka neman aure, sai ya ce ya aurar da ita, ta fi aure, ta riga ta zama matan aure. Ai jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Shikenan yanzu ta tashi daga bazawara ta zama wa budurwa, ta zama bazawara. Wallahi sai dai ya sake ta. In ko ta je ta aure, to ta yi aure kan aure, don ta taɓa yi. Don wasu a cikin fim ba sun yi aure ya fi 60 fa. Dukansu jahilai ne. Da ce sun karanta ahalari, wannan shigantakan za su yi. Wala hilla lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alam hukumar la fi. Wallahi bai san hukuncin Allah kan wannan abun ba. Za ka je ga yadda suke wasa da sallah, za ka je ka gani. Duk 'yan draman na mafi yawancin suna, musamman comedians ɗin da ake cewa wani na kaza, wani na kaza, kawai don su ba da dariya. Da sallah da ayoyin Alkur'ani ka ci gaba da yi. Bal yuhkamu alaihi bir ridda, duk wanda ya wannan za a mai hukuncin da ya yi ridda, wal khuruj min dinil Islam, kuma ya bar addinin Musulunci tuni. Li'anna haula'i za'amu annahum yamzahuna, su suna ɗaukar wasa ne, wargi ne. Walam yaqbalu Allahu jalla wa ala uzrahum, ai Allah bai karɓi uzurin waɗancan ba ma na zamanin shi da suka ce wasa suke yi. Li'anna haza laysa mawdi'u la'ib, ai Allah da manzon shi da Alqur'ani ba wajen wasa ba ne, wala mawdi'u mazahin, ba wajen me raha ba ne. Da raha da zolaya da irin wasan nan da ake tsakanin Kanawa da zage-zage, me ake ce mashi? Wasan zage-zage da kaza. Irin waɗannan abubuwan ba a yi da Alkur'ani, ba a yi da Musulunci baki ɗaya. Wanda ya suke yi ya shiga uku. In da ka yi baka sani ba, to ka sani yanzu, ka kiyaye kaka ƙara yi. Addinin Musulunci ba wajen wasa ba ne. Allah ya sauwaka. Alfa'idatu thalitha wujubi inkarin munkar. Dole ne a inkarin munkar, li'anna Auf ibn Malik radiyallahu anhu ankara zalika, domin Auf ya yi inkarin abin da suka yi. Wa qarrar Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qarrahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala zalika. Kuma annabi ya tabbatar da abin da Auf yayi daidai ne. Mun gano wannan da kyau ko? Al-fa'idatu rabi'a anna man lam yunkir al-kufra wa shirk fa innahu yakunu kafira.
Duk mutumin da ya ga ana kafirci ko shirka ya iya inkari, to ya zama su. Li anna alladhi takallama fi hadha al-majlis wahid, domin wanda ya magana a wancan tafiyan da ake Aufu ya ji, ai mutum ɗaya ne. Wallahu nasaba haza ila al-majmu'. Allah da ya tashi hukunci sai ya haɗa duk wanda ke wajen, sai wanda ya inkarin kare ya ce abillahi wa ayatihi wa rasuli, sai ce kuntum. Ai mutum ɗin da sace kunta ko sai ce kuntum, sai kuma ya ce tastahzi'un. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan ba jam'i ne na muzakkar ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. La ta'tazu, kaji ko? Kar ku kawo hanzari, kada ka fartum. Ko riga kun zama kafir ba da imani kum. Kaga mutum ɗaya ne ya magana, shi yasa ma shi ɗaya ya je ya kai hanzari, Allah maɗaukin sarki ya haɗe su cikin hukunci. Lokacin da Banu Isra'ila suka yi su, kai Allah maɗaukin sarki waɗanda suka hana sun su kaɗai ya tseratar, cewa kai kada su su ranar Asabar, doka ne. Amma tun daga Lahadi har Juma'a za su iya su. Amma ranar Juma'a rana na faɗi an soke su. Kun fahimci wannan? An soke su har sai Asabar bayan rana ta faɗi, daga nan kuma za a iya cewa da su. Tun daga rana Asabar har Juma'a mutum zai je yin a ruwa, ya kwana a ruwa, ba zai samu abin soyawa a gida ba. Shiru. Amma ranar Asabar ana cewa yau Asabariya, kifaye manya-manya suke fitowa saman ruwa. Wannan jaraba ne ko ba jaraba ba? Suna kallo ba daman taɓawa. Ta zama yadda ta san tagon Annabi Salihu, na ƙatallahi wasu ƙuyaha, ba daman taɓawa. To sai aka samu 'yan iskan cikinsu, ya suka ce to bari mu hikima. Ruwan yana tafiya haka, ga kifaye manya-manya, sai suka zo nan sai suka rarake ƙaton rami a jikin wancan mai wucewa, sai suka ɗan fitar da hanya mai ɗan faɗi yadda ruwa zai riƙa shigowa wannan wurin. Ka kifi inda ya ga ruwa na bi nan zai biyo. Sai kifayen sai su riƙa biyowa suna shigowa nan, suna biyowa suna shigowa nan, su biyo su shigo nan. Sai sun taru, sai da sai su mai da laka su rufe wajen, inda kifin da ke nan ba zai iya koma can ba. Sai su tafiyan su gida. Rana na faɗi, kun ga an gama Asabar ko? Sai zo sai su sa taru sai su kwashe kifin da ke nan, sai su tafi gida da shi. Sauran masunta na cikin gari sai su ga a'a, su sun je sun yi ni suna su ɗin nan ko ɗan na gasawa a gida babu, amma sai su je gidan maƙota su yake coin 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 ƙanshi ko ina ana ta suya kawai, kifi na faɗa cikin mai. Sai suke sallama suka ce a'a, wani yake faruwa? Suka ce kai, ai hikima muke yi. In Allah maɗaukin sarki ya tashi rufa maka asiri, hikima yake kwararo maka. Sai je su nuna masu, su ma sai je sai su fitar da nasu. Wasu kuma sun gani suka su jiki magayi ba uwanmu ko ɗibo da zafi bakin shi, sai suka ƙum. Su ba su yi ba, ba su hana a yi ba. Malamai kuma suka fara wa'azi, a daina, shi ma laifi ne, saɓon Allah ne, a bari, a bari, a bari, suka ƙi. Da Allah ya tashi saukar da azaba sai ce fa an jainal lazina yanhauna anis su'i, waɗanda suka hana su, su kaɗai Allah ya tsirata. Wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'is, su kuma waɗanda suka yi su sai Allah ya kama su Da azaba na wulaƙanci mai tsanani. Shine malamai suka ce waɗanda suka yi so sai aka mai da su birai, ba su ne sarakan wayo ba. Su kuma waɗanda suna kallo aka yi ɓanna suka ƙi su hana, sai aka mai da su aladu, aladai. Kaga alade shine babban sakare. Mun fahimci wannan da ke ku, tuɓur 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 yake tafiya. Haka Allah maɗaukin sarki ya ba su. Wa haka Allah ya masa azabin wulaƙanci, ƙarshe ya hallaka su. Kun ga mutumin da yana kallo ana ɓanna bai hana ba, ana saka shi cikin maɓannata ne. Waɗancan suna kallo aka yi su ba su hana, an sa su cikin maɓannata. Kun gano da kai ku? Allah shi kyauta. La'annar radiya kalfa'ila, domin wanda ya yarda ta hanyar yin shuru to daidai yake da mai aikata laifin. Wa hazi khaturatun azima, wannan kuma hatsari ne mai girman gaske. Jama'a, ba ganin mutum yana laifi ka ƙyale shi. Taimakon shi da za ka yi shine ka je ka faɗa, na ɗauki mataki a kan shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ba kuma ka je ka faɗa inda za a ci gaba da tsegumi da cin zarafin mutane. Wanda zai ɗauki mataki a kan shi zai iya ɗaukan matakin shi, za ka je ka gaya. An fahimci wannan? Muna zaune da wani sai yake ce min ai akwai wani abokin shi ba su ƙara huɗa da shi ba sakamakon abin da ya mashi. Ya ce me maka? Wai ya taɓa kawo mai ƙaran ɗan shi. Me na shi ɗana na yin abin da ba daidai ba zai kawo ƙaran shi? Ya rabu da shi mana, ai zamani ne, zai iya bari. Na ce amma kai tsohon banza ne, kai baka da mutunci, sannan baka cancanci ka zama uba ba. Yaran yau, yaran da su ne wanda dattijo ke iya kwaɓa musu kuma su kwaɓu. Haka ne? Yaran yanzu in ka ne maka kwaɓa musu, iyayensu ma sai zo su yi maka bala'i. Nawa muka gani? Nawa muka gani? Malami ne a islamiyya zai hukunta yaro, mahaifi ya sawo gajeren wando ya zo ya casa malam, ko uwa zo ta dinga zagi da cin mutunci ita taɓa mata ɗanta. Mun fahimci wannan da kyau. Irin waɗannan abun da ke faruwa, nisan da nake karantarwa islamiyya a shekarun baya, wallahi nisa da aka taɓa min haka. Yaro ya yi laifi a makaranta, na zane shi. Mahaifiyan yaron tun daga gate ɗin makaranta take zabga ashar tana zagi har ta zo ƙofar aji. Muka fito muka tsaya, ta zage mu tas. Yaron da ya je bai gaya mata ga malam da ya dukan ba, saboda haka ba ta san wanda ya dukan ba. Kawai ta haɗa tun daga shugaban makaranta har mu, ya mana ta tas zuwa ta tafi. Bayan wasu lokuta can shekaru sun ja, ita ɗin da wata same ni cewa da Allah an ce muna maganin aljanu, ga matsalar da ya samu ɗan. Na ce hajiya, ba kuma matsalar aljanu ba ne, ɗanki ba shaye-shaye ke ba. Tun daga ranar ta janye shi a makaranta don kar a dake shi. Ya je gayu suka haɗa shi da kayan sha, yanzu sai kayan sha suka daka mata shi. Yanan ya zare. Ita an da kan mata ɗa ta zo rashin mutunci. Wallahi al'azim zage mutu tas. Ana nan aka ba da labari ya je gadon kubannin nan ya fada ya mutu. Duk abin da ya faru da shi na wannan abin tana da zunubin shi, har mutuwan da ya tana da laifin shi.
Saboda ita ce ta sabbaba wannan abu. Ko ba dama a hukunta 'ya'yanku ko masu son 'ya'ya. Sun hauka ke. Ai daga ran da na gano ga abin da ɗana baya so, to ni kuma ranan ne nake yin wannan abu. Saboda na fahimci cewa wannan shine tarbiyya. Daga ran da nake mashi abin da yake so, to kuna taimake shi yi da fa lalace. Ni fa abu biyu nake ma ɗana wanda yake so: abinci da sutura. Mun gano wannan? Ai magani na hanyar abinci ne. Su kaɗai nake yi. Duk sauran abun ko sai dai ya haƙura ni ya bi ni abin da na tsara, in ya kuma ya ragaje shi. Shi ke na zauna lafiya. Amma yaro ya kana lallashin shi, to ka zama tsohon banza, kuma zuwanka duniya kafin shi bai yi amfani ba, sannan kai baka cancanci ka zama uba ba don baka iya tarbiyya. Haka za ga mata suna nan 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 da yara, cutar da su kuke yi, kuma sai kun ga bala'in da za su ja maku a lahira. Allah shi kyauta. Alfa'idatul khamisa, fa'ida na biyar, anna iblaga waliyal amri an maqalatil mufsidin min al munafiqin wa du'atu su'i allazina yuriduna tafriq al kalima wa tahrish bayn al muslimin min ajli al Hazm yu'addu min an nasihati al wajiba. Zuwa a gaya ma shugaba ko 'yan sanda ko sauran jami'an tsaro irin maganganun munafukai da 'yan ta'adda da waɗanda suke zuwa da abin da zai ɓata tunanin mutane, to yana daga cikin nasiha na wajibi. Dama annabi ya ce addinu an nasiha ko liman aka ce lillahi wa da rasuli wa kitabillahi wa la'immatul muslimin wa ammatihim. Haka to zuwa ga mu shugabanni irin wannan abin da zai sa su riƙe hannun maɓannata, wannan yana daga cikin annasiha. Walaysa huwa min an-namima, kun ji ko? Ɗaya daga cikin annamimanci. Li'anna Auf ibn Malik radiyallahu anhu fa'ala zalika wa lam yunkir alayhi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya je gaya ma annabi, annabi bai mai inkari ba. Fadalla ala anna haza min an-nasiha, wannan sai nuni akan aikin da Auf yayi yana daga cikin nasiha. Walaysa min an-namima al-mazmuma, bai daga cikin annamimanci abin zargi. Kana rufa ma mutum, to zunubin ɗaya kuke, ba maganar rufa rufa, ba maganar rufa. Duk ba shi ya haɓaka ta'addanci a ƙasar nan ba. Ai ƴan uwanmu ne, ƴan garinmu ne, abokanmu ne, ƴaƴanmu ne, ƴan yaranmu ne. Ana kallon maɓannaci sai a rabu da shi. Yana ɓannan yana jin daɗi, yana ɓannan yana jin daɗi, sai abin ya zo ya burin ƙasa inda ba za a iya shawo kan shi ba. Yaro zai je zai yi laifi, ya yi laifi gagarumi, an kama shi, an miƙa shi ga hukuma. Abin ban haushi da abin takaici, ko iyaye mata ku ne kuke tafiya ku tasa iyayensu maza da maganganu da damuwa, wai a je a yo belin shi. Yau ya ji daɗi an ji an yo belin shi, gobe zai ne zai ƙara, jibi zai ƙara. Ke ga mai kuɗin banza, wannan kuɗin ya kamata ki kai a zuba mai a janareto ne a yi sallah da shi a masallaci. Shi kuma ki bari a gabatar da shi gaban alƙali ya yanke mai hukuncin da ya kamata. Yana kallo ba wanda zai je mashi. Ya je ya zauna wata 6, shekara 1, shekara 2 a gidan yari. In ya fito aka zaunar da shi aka ja kunnin shi, zai bari an zauna lafiya. Kun gano wannan da kyau ko? Amma yaro ya zo ya lalace, ku je kuna belin shi wajen 'yan sanda. Yaro ne aka ce min gashi ya yi laifi, suna rikici da wani akan kuɗi, an ce sai ya biya naira 80,000. Aka kira ni in yi ma DPO magana, na ce shi bai da abin siyarwa. Aka ce yana da mashin, na ce a siyar, a cire 80,000 ɗin a ba shi canjin. Da aka yi haka bai ƙara ɗauko rikici ba. In ma ya ɗauko ba na jin labari, abin yake mutuwa, don ya san in an gaya man na farko kuɗi na ba zai shiga ba, don dama ban ake shi ba, don san da ya ansa kuɗin nawa ne ba ni kaso a ciki.
A yanzu ne da za a sha wahala sun shigo ciki. Yanzu kwanakin baya labari aka bani cewa wani yaro ya je an ba shi dillancin wiwi, ya je ya siyar ya kashe kuɗin. Aka kama shi, aka tafi wajen 'yan banga da shi. Shi mai wiwi ya ƙi faɗin wiwi ne, shi ma yaron ya ƙi faɗin. Suka dinga ba hukuma wahala. A'a, a'a, wai kawai sai ga uwan ta ɗibi kuɗin gaba ɗaya ta tafi ofishin 'yan banga za ta biya saka mata ɗan. Mahaifin yaron da ya ji labari sai ya bi. Ana cikin irga kuɗi sai ga shi ya shiga. Ina zuwa sai ce wannan mata ta ce wannan ɗana ne, kuɗin da ta kawo bannan. Ya sa kuɗin ya sa aljihu ya ce kai me ka bashi har kuɗin ka hawo kan shi. Sai shugaban 'yan banga ya ce kaga ba mai wannan tambayar ba. Ya ce ya kamata ku san menene, ashe shi tsoho an gaya mai fa harkan wiwi ce. Ya kamata duka su biyun su a hukunci. Ya kamata duka su biyun su yi asara. Sai fara nufi ya ce to ranka dai a tambaye su. Mai kaya da ya kai kaya da ya fara ansan tambaya ya ji ba sarki sai Allah. Kaga wawa shine wanda bai faɗin gaskiya sai an shiga jikin shi. Shine wawa. Kun gane wannan da kyau? Ya ce to gaskiya wallahi a bacce na bashi. Aka ce me ci? Ya ce harawa. Aka ce na awaki ko tumaki ko shanu. Kai ba garin da kake ba. Ya ce taba. Ya ce Rothmans ko Benson. Wiwi wiwi. Wala dukkan harin suna gidan yari. Shine mahaifin yaron ya ce in ka ga uwan yanzu ta gyara, ta yi fresh, ta gyara, ta yi tas, ta yi ƙiba, ta dawo hayyacinta. Ya ce wallahi ba ta kwana uku face cikin tashin hankali da musiba. Ta ƙwalla fare kan ɗan iska zai kashe ta, ta je lahira ta ci bugun banza. In ɗanki ɗan iska ne, ko ya ce Allah ya jikanki, Allah ba zai karɓa ba. Domin waladun salihun aka ce, shi salihi ne. Me amfanin ki sa shi a ranki? Annabin Allah, annabi Nuhu da ɗan shi ya fanɗare, ba Allah cewa ya innahu laysa min ahlika ba, shi bai cikin iyalanka. Ɗanki na zama ɗan iska, Allah ya cire shi a cikin family. Domin innahu amalun ghairu salih, aikin da yake ba na ƙwarai ba ne, an cire shi daga cikin dangi. Yanzu shi bare ne. Kun gano wannan? Yanzu an ma fi son ɗan iska a cikin gida, sai ga shi ake nan nan da shi karan shaɓaci. Mun fahimci wannan. Nan na ke kai ne ka bar labari cewa akwai wani yaro da aka yi mai aure, ran da zai shiga ɗakin amaryan ya je ɗakin abokan shi kawai kama bacci. Sai da aka tuna mashi, aka ce kai fa ango ne, ce la, yanzu wannan yaushe zai tuba? Duk ya san labarin. Ni wallahi jiya ne ko shekaran shi nake da labarin. Na ce a wannan jarida ce mai kyau aka ta sai da man da ta ce. Wai kawai tafi ɗaki abokan shi kawai kwance shi. Sai da aka tada shi aka tuna mashi. To yanzu wannan akwai amfanin yi mashi aure? Tsakanin da Allah an cuci 'yar mutane. Ita kuma ta ƙosa, jaraba na cinta, ta ƙosa ta je ɗakin miji. Duk tarkacen da aka yayo mata kawai ta ansa. Mun fahimci wannan. Yasa yarinya tana zuwa tana gafin balaga sai ce ku bata. Ba aure ba. Ita ba ta lissafa fa'idan mai auren. Ita abin take lissafa jaraba. Ana gaya mata kaza kaza wannan take bi. To ku bata. Allah kai mako ɗaya da yin auren. Ba idan da zai buɗe ba, lokacin mu kuma muna tsallaken ruwa, za a kawo mana labari. Wai wanda ya auren nan tun kafin a haifi mamanki ba ke ba, Yana gaya miki ga yanda ake kina ce a baki. Shi za ni ba a matsala da ni, ana ce min ai sun shaƙu, zan ce Allah ya ƙara shaƙe sa a ɗaki. Allah jiki magani. An fahimci wannan da kyau. Allah jiki magani. Alfa'ida sadisa, fa'ida na shida da wannan hadisi ko kissa take ɗauke da shi. Fi ihtirami ahlil ilmi, a cikinta akwai bayanin da ke ɗauke da mutunta masu ilimi. Jama'a, duk wanda Allah ya ba ilimi dole a mutunta shi, dole a kimanta shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Dole a mutunta shi, dole a kimanta shi. Wa adamu sukhriyati minhum, da kin yin masu izgilanci. Bari ku ga wani abin da talakawa suke ku hau social media kuna zagin malamai, kuna malamai habaici, ku zauna a dandali kuna yadda maganganu. Wai yanzu har ɗan kira ake ma malamai da wulaƙanci. Wannan ya sa malaman sai ku yi ta ƙorafi su banza da ku, saboda ba ganin mutuncinsu. Ana zuwa kuwa sai ka je sai ka ga shi wannan shugaban da ake cewa a matsiwa da kaza, in ya ganka jikin shi rawa yake yi, Allah Allah yake mutunta ka, don shi ya san darajanka, don kujerun da yake kai yana cin moriyanka ne. Kun gano wannan da kyau ko? Waɗannan abubuwa ya kamata ku riƙa mutunta malamanku da martaba su da ganin darajansu. Au alistihza'u bihim, ko yi masu izgilanci da shagube. Malam, kuna gaya wa gwamnati gaskiya dai kawai. Wannan ba wulaƙanci cikin wannan. Eh, ai tun da ka san mu gaya masu gaskiya muke ƙinji suke. Kun gane? Malam, ai ku ne kuka ce mu zaɓe su, ƙarya kuke yi. ‘Yan uwanku ne jahilai suka zaɓo su a primaries. Wani limami ne ko wani malami ne wanda aka sa shi a cikin jam'iyya yake tantance 'yan takara? Akwai? Kuma ai tun yanzu ne ya kamata in ma 'yan siyasan suna yi su ƙoƙarin janye malaman a jikinsu. Tunda kun gane malaman za su iya muku illa, ya zama to kun kyautata alaƙa tsakaninku don ranar buƙata ku tuna musu. Haka ne? Ita dama ƙwarya ana wanke ta don buƙatan yanzu ne? Don yaushe? Kun taɓa ganin an fafa gora ranar tafiya? In aka fafe shi zai yiwu a zuba mai ruwa a sha? Ai ba a haka. Tun yanzu ne za a je a gaida wani, an je da ihsani, a gaida wani, an kira su taro a ɗan zauna, ɗan haɗa gemu da gemu, a ɗan yi wane ne, ana tallan manufofi. Haka ake yi. Amma kuna ɗaukan malamai da wulaƙanci da tozarci, kuma ce wai malamai su daina magana kan abin da ya shafi siyasa, ƙaryan ku ta sha ƙarya wallahi. Al'amarin da ya shafi shugabanci ku ce malamai su shiru, wallahi ba wanda ya isa musu mun yi magana. In duk malaman Najeriya za su ji tsoro su ƙi magana kan siyasa, Allah ya kai mu shekara ta 2027, ni kaɗai sai na yi. Kun gano wannan? Ballantana ma malaman tsoron uban wa suke ji za su ƙi yi. Duk abin da malamai suka ce kar ku yi, ba kun ga illan shi ba? Ba nan suka ce kar ku yi zanga-zanga ba, da kuka yi zanga-zangan ta yi amfani? Allah shi kyauta. Da anna hadha almunafiq qala, saboda shi wancan munafiki ya ce ma ra'ayna mithl qurra'ina haula, ba malamai ke zagi ba, ko ban taba ganin waɗannan makaranta, dama su ya makaranta, jahili makaranci ne. Yuridu bi zalikal ulama, wannan zagin malamai ya fuskanta da ita. Wal ulama warathatul anbiya, su ko malamai ai su ne magada annabawa. Kun fahimci wannan da kyau? Malamai su ne magada annaba. Wahum qudwatul umma, su malamai su ne abun koyin al'umma. Fa idza ta'anna fil ulama, in muka yi suka ga malamai, fa inna hadha yuhdithu al khalkhala fil mujtama al Islami, wannan yana haifar da zanzari cikin Al'umman musulunci baki ɗaya, ma'ana a zanzar kaza, a zanzar kaza, al'umman sai ta rushe. A ce tsintsiya ne tana ɗaure, sai aka zara biyu, an jima aka zara uku, ana nan ana zara, wannan maɗaurin zai iya riƙe tsintsiyan? Eh, me zai yi? Ba sako-sako ba, ya warware ya watse. To su kan malamai abin da yake haifarwa ke. Nasma'u wa naqra min ba'd du'ati su'i man yaqul. Qala, ya ce mun ji da kunnuwanmu, mun karanta da idanuwanmu, wasu miyagun malamai suna cewa haula ulama haid, waɗannan ai malaman haila ne, ulama nifas, malaman jinin biki, haula ulama salati, ai waɗannan malaman 'yan siyasa ne, haula ulama'u baglatu sultan. Inna lillahi. Ai ana ba su kujerar umara an gama, ana ba su haji an gama, ana ba su gyaran kunu an gama. Mu abin da muke cewa, duk abin da aka baka ka ansa in kana buƙata, amma ka faɗi gaskiya. Mun fahimci wannan da kyau ko? Faɗi gaskiya ba laifi ba ne shugaba ya ba kyauta ka ansa. Abdullahi ɗan Umar ya ce Hajjaji bin Yusuf Saqafi yana ba shi kyauta kuma yana karɓa. Asalin shi yana cikin sharhu suna na Bagawi. وما أشبه ذلك. وهذا القول من باب والعياذ بالله، وليس للعلماء ذنب عند هذا الفاسق. In ka bincika za ga malaman ba su da laifin komai wajen wannan fasiki da ke zagin su, illa annahum la yuwafiqunahu ala manhajil munharif, sai dan kawai ba su biye mashi karkataccen tunanin shi ba. Yana da tunani karkatacce, yana da wawanci cikin nazari. Malaman ba su bi ba. Wannan shine dalilin da za a zo a kafa hotonsu a dinga zagin su, ana cin mutuncinsu. Haka ne, duk inda ka ga wani malami an kafa chapter shi, wallahi akwai abin da an yi an yi ya bi ne yaƙi, an yi an yi ya canza yaƙi. Bari maku misali, kuna taɓa gaya muku a karatunmu na maza. Mutum ne ya zo ya same ni, ya zo na da ni zai man nasiha. Ko akwai mutanen da ya je suna zagi na, ba sa yi na. Kaji ka ce wani ɗan siyasa. Wai shi zai ban shawarar abin da ya kamata in yi, duk mutane za su so ni. In ce wannan abin ko shi menene shi? Ina da maganan Imam Malik fa da ya tambayi Ibn Wahab, ya ce da Allah mai mutane suke faɗi a kaina? Ya ce wasu na yabo, wasu na ta suka. Ya ce ai tun da aka yi duniya haka take. Ba ka iya sa mutane su yabe ka duka, ba ka iya sa mutane zage ka duka. Daga ran da ya zama zagi ake duka, to mutum ya shiga uku. Amma in dai akwai masu yabo, to dama haka duniya take. Shi ma mai zagin naka akwai masu zagin shi ba. To ya ce wani riƙa samun lokaci ne, yau in je in hira a wannan dandalin, gobe in je in hira a wancan dandalin, jama'a sun riga ina shigan su. Amma kai matsalan kan ka shiga gida baka fitowa, in an ganka a waje barin gari za ka yi ko masallaci za ka shiga. Na ce to ai tun da na taso haka nake. Kai da unguwar na aka haife ni, kuma kana nan kana kallo na. A gaban ka aka haifan. Tun da na taso ni ban da dandali inda nake zuwa hira, ba na zuwa filin ƙwallo, ba na zuwa wanda yara suke. Tuntuni in dai ba na shago na, na tafi ɗauko karatu ko na je kasuwa siyo kaya, ko ina masallaci ko na je gida zan kwanta. Haka nake tuntuni. To abin da ban yi ba ina ƙarami shi ne kake son in yi yanzu a wannan ba a kake yi. Ƙarar ce ba zan yi ba. Bayan ina da nassoshin da aka hana zaman hira, aka hana zama ana irin waɗannan labaran-labaran ƙarar, ina da nassi. Ya ce fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. In an je an zauna ba zage mutane ake ba. Shi ma labarin da ya jo ba ya zauna a wajen ne ya ji ana zagi na ba. To in na je na zauna sai a zage wani kuma da ni. Wannan ba ka wannan duk abubuwan shirme ne. Ina fatan kun gano wannan da kyau. To su malamai zagin su bala'i ne. Wa yuqallilu min qimatil ulama, sannan surutai irin wannan yana rage ƙiman malamai. Ƙiman malamai na raguwa Iman abin da suke karantarwa na Alkur'ani da suna yi ne ya ragu. Salaf sadaka suke bayarwa, suna tawassuli da wannan sadakan Allah ya rufe masu aibin malamansu. Malaman na annabawa ne, ma'asumai ne, suna laifuffuka manya, amma kada Allah ya sa ka ga aibin. Wa yuhdisu tashkik fihim, sai kuma shakka ya shiga cikin zuciya dangane da nagartan malaman. Kana samun shakka game da nagartan malami, to ka samu shakka game da ingancin Qur'ani da Sunna. Shikenan. An gano wannan da kyau ku? Shine malam ya hana. Shine ce wasu mugayen malamai ga abin da suke faɗa akan malamai. Falwaqi bil muslimina umuman walau kanu min al awwam la yajuz. Falwaqi'a bil muslimin, afkawa musulmi da cin mutunci gaba ɗaya ma, ko da gama garin mutum ne a unguwa, a riƙa zagi da cin mutuncin shi bai halatta ba. Li'anna muslim lahu hurma, saboda musulmi na da alfarma. Fa kaifa bulatu umurul muslimi, to ta yaya biwulat shugabanni wa ulama'il musulmi da malaman musulmi, a ce kowa zai zauna ya zagi wane, ci mutuncin wane. Mu a ɗabi'an mu kenan zagin manya, a zagi sarki, a zagi gwamna, a zagi shugaban ƙaramar hukuma, a zagi limamin juma'a, kamu salawatu, mai wa'azi, kowa an zage shi. Ba inda ake wannan iskancin a duk duniya sai arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya kuma Hausawa ke yi. Alwajibul hadar min hadhihi al-umur, dole a taka tsantsan da waɗannan mugayen al'amura, wa hifzil lisan, da kama baki, wa sa'i fil islah, kuma a yi mai yiwuwa dan a ga an gyara kuma an gyara al'umma, wa nasihatu man yaf'ala hadha shay, da kuma yin nasiha ga duk wanda aka same shi yana yin wancan taɓargaza ɗin, a kama hannun shi, a yi mai nasiha, a hana shi. Ina fatan mun gano wannan da ke. Allah ka tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.